الرحيم وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wanda yake kusan 6 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 2026 miladiyya. Allah madaukakin sarki da ikonsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka na Markas Iqra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road, domin ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, littafi da yake magana akan alamomin tashin alkiyama manya da ƙanana, wanda muke karantawa duk ranar Lahadi a wannan masallaci. Dan ban manta ba, muna cikin alamomin tashin alkiyama manya, shine bayyanar Dujal. Kuma yau muna shafi na 230. Za mu tashi akan sifatu dajjali khalqiyya, inda Malam Dr. Abdulrahman Uraifi ya ce siffofin Dujal na halitta, wato yadda Allah ya halicce shi. Ƙasirun afhaju, ya ce ƙasir mutum ne gajere, wato ba tsayi gare shi ba. Abhaju kuma wanda ya a tafiyarsa akwai aibi, domin tsakanin ƙwaurinsa ya buɗe kamar gwame, shine ake cewa gwame, shine afhaju. Shi yasa malam ya ce mashiyatuhu mu'iba a gaba, ya ce tafiyarsa tana da aibi bi sababi taba'ud saqaihi, saboda gwame ne shi, wato ƙafafunsa na ƙafa sun buɗe. Ja'dun, sumarsa irin ta baƙar fata ce, cibir-cibir ce, ba yalai-yalai ba ce ba irin ta Larabawa ko ta Turawa mai santsi mai laushi, a cikurkuɗe ɗiya ce. Ai anna sha'rahu laysa na'iman, wato gashinsa ba kwantacce ba ne ba, wala amlas kuma ba mai laushi ba ne ba irin na Laraba mai tsawo wanda yake tsawo, a'a cikurkuɗaɗɗe ne. Juffalu sha'ar, ko mai yawan gashi ne, sha'ari mai yawan gashi ne, sha'ar sha'arahu kathif, wato gashin kansa mai yawa ne. Matmusul aini, an shafe idansa. Kal'inabatil tafiya, ya fito kamar irin yanda ɗan inabi, wanda ƙwayar inabi idan ta bar sauran ‘yan uwanta ta fito, wato idan shi ya fito waje. A'warul ainul yusra, a idansa na dama makaho ne, baya gani, a'awar ne, yana ganin baya ganin da idan hagu. Hijjanu abiyat, wato fari ne, jikinsa fari ne. Ajilal jabha, yana da faɗaɗɗen goshi, ai wasu'ul jabha. Maktubun baina aidaihi, a tsakanin idansa an rubuta ka fara, kafir kenan. Ya qara'uha kullu mu'min, kowane mu'min in ya gashi zai ga kafin da fa'un da ra'un, katibun aw ghairu katib, wanda yake rubutu ko wanda bai rubutu, in ya gani zai gani. Aqimul la yulad lahu, kuma baya da tsatso, wato matarsa ba ta haihuwa. Malam ya ce wa yumkinu ijmalu ma sabaqa min wasfi ad-dajjali bi annahu rajulun qasir. Abinda muka abbata ɗinnan a sama da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ne ingantattu suka tabbatar da haka.
Yace za mu iya dunkulewa a taƙaice mu ce siffofin Dujal: rajulun qasir, mutum ne daman gajere. Daman Laraba suna cewa alƙasiru fitina, wa imma fitina wa imma hikima. Gajere ko dai ka same shi yana da hikima ko fitinanne. In ka ga gajeren mutum, ko dai yana da hikima, yana da ilimi, ko kuma fitinanne. Ba a gajarta a banza, sai kaga mutum fitinanne ne, ga gajere sai iya yi da kauɗi, gashi ɗan guntu, ko kuma mai ilimi mai basira, to sai ka samu gajere haka. To shi gajere ne. Azimul jism, jikinsa yana da girma. Falyumna a'war aura, na farko ba ta gani, mai ido ɗaya ne, shine a'awar. Ka annaha inabatu tafiya, kai ka ce ɗan abin inabi ne da ya fito fili, wato ya fito. Wal yusra alaiha jilda, ita kuma na hagun shi kuma idon akwai fata mai girma a jikin shi. Wa huwa zu sha'arin ja'dun kasibun, ma'abucin gashi ne, amma cikurkuɗaɗɗen gashi mai yawa, ba gashi mai zubowa ba, wanda yake mai santsi, mai yalai-yalai, kuma wanda irin na Larabawa ko Turawa ba haka ba, na irin na 'yan Afirka ne, cikurkuɗaɗɗiyar suma ko mai yawa. Abyadul bishra, kuma fatar jikinsa fari ne. Ba'idun ma baina saƙaihi aw fakhidhaihi, tsakanin ƙwaurinsa ya buɗe ko cinyoyinsa, shine gwame ne shi. Maktubun baina ainihi kafirun, kuma tsakanin idanunsa an rubuta kafiri ne. Wannan shine siffar Dujal da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Makanu khurujihi, to ina zai fito? An Abi Bakr radiyallahu anhu, an karɓo daga Abubakar, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dajjala yakhruju min ardin bil mashi, yace Dujal zai fito daga nan wajen gabas a wani gari. In Madina ya nuna gabas kenan, can wajen Iran, wajen Iraki, wajen Palestine, shine ya nuna gabas. In nan muka nuna gabas sai mu nuna haka. To amma shi a kudu in ya nuna gabas, to yana nufin can wajejen. Shi yasa yuqalu laha Khurasan, wani gari da ake kira musu Khurasan. Shi Khurasan yanzu gari ne babba, yana cikin ƙasar Iran. Yace daga nan wajejen Dujal zai bayyana. Yatba'uhu aqwamun, kuma wasu mutane za su bi Dujal in ya bayyana daga nan. Ka anna wujuhum majanun mutraqa, kai ka ce fuskokinsu saboda cikatta, kai ka ce abun nan majan ne, abubuwan da ake karewa, garkuwa ce mutraqa wadda take zagagayya mai yawan nama. To shine kamar haka, kamar fuskokinsu zaka gansa ga baki ɗaya kamar garkuwa ce saboda zagayayya ce kuma tana da faɗi. Mutsaraka kuma wanda take namanta mai tauri ne. Wannan sifar da manzo sallallahu irin sifar da manzo Allah ya siffanta Yajuju wa Majuju da muka karanta, to haka suke. Shi yasa aka ce waɗanda za su bi shi Magol ne. Wayannan mutane wani nau'i ne na China, za ka gansu kamar 'yan China suke, to su za su bi shi dai, tunda a wani hadisin ya ce zai ɗauki mutum 70,000 na Yahudawa daga Isfahan su fara bin shi. Yahudawa da 'yan China su za su fara bin Dujal. To daga nan sai zagaya. Wa awwalu zuhuri amrihi wa ishtiharihi wallahu a'lam, farkon bayyanarsa da kuma shaharar al'amarinsa Allah ne ya kunu baina Shami wal Iraq, tsakanin Sham da Iraq. Idan aka ce Sham kuwa a yanzu, Suriya, Urdun, Palestine, Lubnan, duk wannan wajen yanzu su ake ce musu Sham a da. Idan a da aka ce Sham, to yanzu ya ƙunshi ƙasar Suriya, ya ƙunshi ƙasar Urdun, ya ƙunshi ƙasar Palestine, ya ƙunshi Lebanon.
To nan ake ce musu Sham. To daga nan zai fito, wal Iraq da Iraki, tsakanin wannan garurukan Dujal zai bayyana. Fa fi riwayatin anna Was ibn Sam'an radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala an ad-dajjal. A wata ruwayar Nawas ibn Sam'an yace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Dujal, yace innahu kharijun khallata baina Sham wal Iraqi, zai fito ne khalla a wani waje. Khalla aka ce maudu'u suhur, wani waje ne mai duwatsu, shine khalla baina Sham wal Iraq, tsakanin Sham da Iraq. To kaga wannan yayi specific din wajen, shi yasa a sama malam yace zai iya yiwa tsakanin Sham da Iraq a wannan wajen, kuma a wannan wajen ai Khurasan take, a wannan wajen duk inda abun da to nan wajejen ne bayyanarsa da shahararsa, a wannan wajejen zai bayyana. Kuma kun san duk bala'in duniya dama yanzu a nan wajejen ake yi, duk faɗan duniya da rigimar duniya a nan wajejen ake, a nan ma za a tashi alkiyama, a nan wajejen ake, a nan ma Annabi Isa zai sauka, a nan Mahadi zai bayyana. Wato duk rigimar duniya tana nan tsakanin Iraq da Sham. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fiha yutla'u qarnu shaytan, kafan shaytan a nan wajejen zai fito. Ita ce fitinar da aka fara ba za a daina ta ba zuwa ƙarshen duniya. To ita ce tun daga Iraq, in ka ji ana Fallujah, ka ji ana Sham, ka ji ana Suriya, ka shiga Palestine, ka shiga Lebanon, ka shiga Iran, ka shiga Afghanistan, Khurasan, duk nan wajejen. To nan mantika ce daman ta rigima ta bala'i. Kuma idan aka fara wannan yaƙin da masifa to bai tsayawa har tashin alkiyama. Sai dai ko da ba yanzu ne na tashin alkiyama, za a buga kuma za a huta, za a dawo a buga, za a huta, za a dawo, har yaƙi kuma ya bayyana, har a zo yaƙunan da muka faɗa a baya. Duk wata musibar duniya a nan take ƙarewa. Kuma nan ne za a samu mujahidun na gaske. Kaga nan ne za a samu fitinannu su Dujal suwaye, nan su Annabi Isa suwaye za su bayyana, nan kuma za a samu waɗannan firƙa ɗin da manzo Allah ya ce za su fito, wanda za su gama da kowa da kowa, wanda yake cewa la yadurruhum man khazalahum, ba ruwansu da wanda bai taimake su ba, Allah zai ba su nasara su gama da Yahuda, su gama da kowa da kowa. To duk dan anan ne area ne. To sai abu na gaba, qissatul jassasa wad dajjal. Wannan kissa ana ce mata qissatul jassasa da dujal. Ita ce kissa ta jassasa da kissa. To wannan wata katuwar dabba ce ake ce mata jassasa. Malamai sun yi magana me yasa ake ce mata jassasa. Min jasus, in aka ce me jasus, dan leƙen asiri. To ita mai leƙen maganganun da bayyanar dujal ce, shi yasa aka sa mata jassasa. Tana inda dujal yake. To ita wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Za mu karanta hadisin sannan mu yi maganganun malamai a kansa. An Amir ibn Sharahil al-Sha'bi, an karɓo daga Amir ɗan Sharahil al-Sha'bi, annahu sa'ala Fatimata binta Qais, ya tambayi Fatima binta Qais. Fatima binta Qais ɗin nan tana cikin muhajirai na farko da suka zo Madina. ‘Yar uwa ce ta Dhahhak ibn Qais, ‘yar uwa ce ta Dhahhak ibn Qais, ko mijinta na farko Ibn al-Mughira. Ibn Mughira kuma a farkon yaƙin manzo sallallahu alaihi wasallam aka kashe shi. To ta zo tana idda. To da ta zo tana idda, tana wajen halinta, gidan halinta, sai take tsoron ka a afka mata, wato gidan ba tsaro, kashi Khalid ɗin ya neme ta ko wani ya zo ya neme ta. Khalid ɗan uwan uwarta take idda. To ta zo ta nemi manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta faɗa mata abin da take jin tsoro, to shine yace ta tashi ta tafi wajen Ummu Sharik. Sai kuma ya tuna Ummu Sharik kuma wata mata ce mai kuɗi a cikin matan Madina, tana yawan kyauta, tana alheri. To manzo Allah bayan ya ce ta je, sai kuma ya tuna ya ga to ai nan gidan tunda tana yawan saukar baki, wataƙila hijabin ita wannan Fatima binta Kai zai iya sauka, masu shiga da fita su ganta. Sai ce a kar ki je nan ma, ki je gidan ɗan uwan Ibnu ammiha, ɗan wan babanta ko kanan bata, Abdullahi bin Amr bin Ummu Maktum, wanda makaho ne, Wanda surata Abasa ta sauka a kansa, abasa wata walla an ja'ahu al'ama. To kaga shi makaho ne, za ta yi duk abin da ta ga dama, in ta ajiye hijabi ma baya gani. To anan ta je tana idda a gidansa. To bayan ta gama idda, ta zo ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa Abdurrahman bin Auf, daga cikin asharul mubashshiruna bil janna, Abdurrahman bin Auf kowa san ta radiyallahu anhu, ya nemi aurenta, sannan da wasu ta irga wasu sahabbai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta auri Usama bin Zaid, dan gidan Zaid bin Sabit. Usama wanda manzo Allah yake tsananin son shi ɗin nan, wanda yake cewa man ahabbani falyuhib Usama, duk wanda yake so na to ya so Usama bin Zaid. To ita kuma ta ga Usama bin Zaid maula ne, dan bawa ne, ita kuma ga ta asalin Baƙuraishiya, ta ƙi da farko, ta ji kamar bata ji daɗi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mata dai an kihi Usama bin Zaid, ki auri dai Usama bin Zaid. To shine ta yarda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa ni duk wajen wanda ka ga dama, ko Usama bin Zaid ko wani. Tunda manzo Allah ya tsaya har so ɗaya so biyu ya mata magana akan Usama bin Zaid, shine ta ce to shikenan, duk wanda ka ga dama ka aurar da ni. Ya aurar da ita wajen Usama bin Zaid. To ita ce wannan take ba da wannan labarin na wannan kissar Dajjal ɗin. To shi Amir Ash-Sha'bi ya zo wajen ta yake cewa radiyallahu anha, ya ce mata faqala, ya ce haddithini hadisan, ki faɗa mun wani hadisi, sami'tihi min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda kika ji shi daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam, la tusnidihi ila ahadin ghairihi, kada ki danganta mun hadisin daga wani, wato kakke ce wani ya baki labarin manzon Allah ya faɗa mun. A so nike ki faɗa min hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda direct ke kika ji shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki faɗa min hadisin da kika ji shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalat, sai ta ce la in shi'ta la af'alanna, in kaga dama zan yi, zan faɗa ma. Faqala laha ajal haddithini, sai Sha'abi yake ce mata na'am, to ki bani labari, ki faɗa min, ki faɗa min hadisi. Faqalat, ta ce sami'tu nida al-munadi, naji mai kira yana kira, mai shela yana shela, munadi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunadi, mai shelan manzala sallallahu alaihi wasallam ya kwalla shela yana cewa as-salata jami'a, as-salata jami'a. Daman duk wani al'amari in ya zo ba lokacin sallah ba, manzala sallallahu alaihi wasallam maimakon kiran sallah sai dai a ce as-salatu jami'a. To mutane gabaki ɗaya a taru a masallaci za a yi sallah, sai mutane gabaki ɗaya su taho. Ta ce sai ina zaune a gida na gama iddata, sai na ji ana mai shela yana cewa a haɗu a masallaci. Fa kharajtu ila al-masjid, kawai sai na tafi masallaci. Fa sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu fi Siffin nisa'i allati tali zuhur alqaumi, na kasance ni ina farkon sahun mata wanda yake bin bayan maza. Tunda a farko ana yin sahu a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, maza ne suke ɗaya, biyu, uku, lokacin da ya tsaya sai kuma mata su fara. Wato ita tana farkon sahun mata na gaba, tunda ta ce mubasharatan tana bayan maza. Falamma qada salatahu, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama sallarsa, jalasa alal minbari wa huwa yadhaku, sai zauna akan minbari yana dariya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala, sai ce liyalzam kullu insanun musallahu, yace kowane mutum ya kiyaye inda ya salla, ya lazimtu ya zauna a inda ya salla. Ba na son wani ya yo gaba, ba na son ya yi wani baya ko ya tafi. A'a, duk inda kowa yake a wajen sallah ya zauna a nan, kai ya tashi. Sun maƙala, sannan ya ce a tadruna limaza jama'atukum? Manzo Allah ya ce kun san dan me na tara ku? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce Allah da manzansa shine mafi sani dalilin da ka tara mu ya Rasulullah. Qala inni wallahi ma jama'atukum li raghbatin wala li rahba. Yace na rantse da Allah ban tara ku ba li raghaba, dan in samu wata dukiya ko wani kuɗi in baku dan abin da kuke so, wala li rahba, ko.
Ko ban tara kuma don in tsoratar da ku in ce wasu abokan gaba suna nan za su kawo mana hari mu shirya, ba don wannan na tara ku ba. Da in an ce as-salatu jami'a a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, to jihadi za a fita, sai ya ce a shirya, kowa ya ɗauki makamansa za a je. To a wannan karan sai manzo Allah ya ce ban tara ku ba dan a raba ganima, ko ban tara ku ba dan wata zakka ta zo a raba muku. Ga ɗabi'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, in zakka ta zo ko wani abu ya zo, ana salatu jami'a, ya zo ya raba mutane. To ba dan yau ba kuɗi ba aka kawo. Sannan a ɗabi'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, in yaƙi ya taso a gaggauce, ana as-salatu jami'a, sai mutane su taru, sai a umarni za a fita yaƙi. Ya ce to ba wannan ba, yau ba haka yasa na tara ku ba. Walakin ni jama'atukum, sai dai ni na tara ku ne li anna Tamimad Dari, at-Tamimud Dari sahabi mashhur radiyallahu anhu, kana rajulan nasraniyan. Gashi sunansa Tamimud Dari, mutum ne da Kirista, tanassara, balarabe ne ya shiga Kiristanci. Faja'a fabaya'a wa aslama, kawai ya zo shi da kansa ya mun mubaya'a ya musulunta. Wa haddathani hadithan, kuma ya bani labarin dalilin musuluntarsa. To wannan ne ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sha'awa, yanda ya zo da kanshi ya musulunta, kuma ya bashi labarin da wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum an masihid Dajjal, yayi daidai da irin labarin da nake baku na almasihud Dajjal. Kaga wannan daraja ce ta Tamimud Dari. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu me yake faɗa mana? Ya rawaito daga wajen shi, rawa anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babbar daraja ce ta Tamimud Dari, Allah shi yadda da shi. Yace zan ba ku labari dangane da abinda Tamimud Darin nan ya faɗa mun, yayi daidai da abinda da nake ta faɗa muku na Masihud Dajjal. Haddathani annahu rakiba fi safinatin bahariya, ya bani labari cewa sun hau jirgin ruwa inda suka keta ruwa, ma'a 30 rajulan, tare da shi mutum 30, su 31 kenan, suka hau katon jirgin ruwa suka keta za su yi tafiya, min Lakhmin wa Juzama. Daga cikin mutanen 30 akwai 'yan ƙabilar Lakh, akwai 'yan ƙabilar Juzama, ƙabilu ne na Larabawa. Kamar ka ce a nan gun akwai Hausawa da Bare-bari a ciki muka taru. To haka muka taru, ko ka ce a Hausawa, ko ka ce akwai Katsinawa da Sakkwatawa, ko Kanawa da Zazzagawa. To haka muka taru muka hau. Falaiba bihimul mawju shahran fil bahri, yace igiyar ruwa ta yi wasa da su, ta yi ta kaɗa su, sanda suka yi wata ba su san ta buga su nan, ta buga su nan, ta buga su nan, ta yi nan da su, ba su san inda suke tafiya, har wata ɗaya a cikin ruwa igiyar ruwa tana wasa da su. Sun marfa'u ila jaziratin fil bahri, sannan sai ta kai su kusa da wata jazira a gefen kogi. Hatta magriba shamsi, suna nan kusa da jazirar ɗin nan har rana ta faɗi. Fajalasu fi aqrubis safina, sai suka zauna a ƙananan safinoni, suka ɗauki ƙananan safinoni, suka fito daga wannan babbar safina ɗin, suka ɗauki ƙananan safihu. Fadakhalul jazira, suka shiga cikin jazira. Falaqiyatuhum dabba, sai wata ƙatuwar dabba ta haɗu da su. Ahalabu, ya ce wannan ahalabu ɗin ai mai tsananin yawan gashi, kuma gashin mai tauri, kasira, kasiratu sha'ar, mai yawan gashi aka fassara ahalab, dabban nan mai yawan gashi. La yadruna ma qubuluhu, ba za ka iya gane gabanta ba, min duburihi, da bayan shi, baka gane nan gaba ne, nan bayanta ne, nan kafaɗarta ne, nan dabararta ne, baka ganewa saboda yawan gashi mai yawa a cikin dabba. Faƙalu wailaki ma anti, sai suka ce kai canki, mecece ke, a wani jinsi kike na dabbobi ke ko wannan dabba? Qalat anal jassasa, sai ta ce ni jassasa ce, mai binciken dujal ce. Qalu wa mal jassasa, suka ce menene jassasa? Qalat ayyuhal qaum, za ta faɗa musu abin da take bincike, ta ga wani abu a jazirar.
Yace ya ku mutane, in taliqu ila hadha ar-rajulu fil dairi, ku je ga wani mutum can a wani ɗaki a wani gida, dair wajen da ake ginawa domin a haɗu ana ibada. To ga wani waje can a wani ɗaki a wani ƙas wanda na ibada, ga wani mutum can, fa innahu ila khabarikum bil ashwaqi, yana so yana mai tsananin son ya ji labarin ku, ku je ku same shi. Falamma sammat lana rajulan fariqna minha, yayin da tace mana ga wani mutum can ku je, sai muka ji tsoro daga ita, an takuna shaytana, kar ta zama shaydan ne kawai ya shiga wannan yake mana magana. Fanṭalaqna sira'an, sai muka tafi da sauri, hatta dakhalna daira, har sai da muka shiga wajen wannan ɗakin. Fa idza fihi a'zamu insanin, muna zuwa yi muka ga wani ƙaton mutum, ra'ainahu, babu wani mafi girman mutanen da muka taɓa gani, qattun halqan, wanda ba mu taɓa ganin wani mutum mai girman jiki har ko so ɗaya fiye da shi. Suna zuwa suka shiga wannan ɗaki, sai suka ga wani tiƙaƙen mutum, ba su taɓa ganin mutum mai girman shi ba. Wa ashadduhu wusaqan, kuma an ɗaɗɗaure shi, ba ga mutum ba da aka yi mishi wani ɗauri, an ɗaure shi. Majmu'atun yadahu ila unuqihi, an haɗa hannayensa a wuyarsa. Ma baina rukubataihi ila ka'abaihi, an haɗa cinyoyinsa zuwa ka'ab ɗinsa, wannan nan idan sawunsa an haɗa nan gu da cinyoyi, bil hadidi, an ɗaure da ƙarfe. Kaga an mishi tamau kenan, wanda aka haɗa nan ɗinsa, aka haka aka ɗaure shi tamau, aka haɗa ƙafarsa nan da abin nan da cinyarsa, aka ɗaure da ƙarfe tamau, ko motsi bai yi. Suka ga wannan mutum an ɗaure shi haka tamau. Ƙulna, sai suka ce wailaka ma anta, wane ne kai, a wani jinsi kake, me wane kai, me ya same ka? Qala qad qadartum ala khabari, ya ce ai kun riga kun samu labari na, kuma da sannu zan ba ku labari. Fa akhbiruni ma antum, ku bani labari, labarin ku, tunda har kuka zo nan, ai sanin ni wane ne da labari na ya tabbata a gare ku, tunda kun ganni ga ni ga yanda nike, ga halitta ta, ga daurin da aka mun ga a cikin jazirar da nike, amma ku su suwaye ku? Ku bani labarin ku, in kuka bani labarin ku, ni kuma zan ba ku labari na. Qalu nahnu unasun min al-arab, sai suka ce mu wasu mutane ne daga Larabawa. Rakibna fi safinatin bahariya, mun hau jirgin ruwa. Fasadafna al-bahra hina ugtalama, sai ya zamanto ruwa yayi wasa da ni, wa tarab kenan, ya zo ruwa yayin da muka hau kwatsam a cikin ruwa, kawai sai muka kasance igiyar ruwa ta yi hajijiya da mu. Fala'iba bin al-mawju shaharan, igiyar ruwa ta yi ta wasa da mu, ta kaɗa mu nan, ta kaɗa mu nan, ita da kanta ba mu muke control ɗin jirgin ba, hasar da muka yi wata tana mana wannan. Sun marfa'ana ila jazirati tilka, sannan muka tike muka zo wajen wannan kusa da wannan jazira. Fajalasna fi aqrubiha fadakhalna aljazira, muka zauna akan ƙananan jirgin ruwa kusa da wannan jaziran, muka shiga jazira. Falaqiyatna dabbatun ahlabu kathiru sha'ri, muka ga wata dabba ƙatuwa mai yawan gashi, la yudra ma qubuluhu min duburihi min kasrati sha'r, ba za ka gane gabanta da bayanta ba saboda yawan gashi. Fa qulna wailaki ma anti, muka ce ke wace ce? Qalat ana aljassasa, tace mu jassasa ne. Muka ce to wa kike bincike? Qalat amidu ila hadha ar-rajul fi ad-dairi, tace mu tafi mai nufin wannan wani mutum yana can cikin ɗaki. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaqi, cewa yana matuƙar so ya ji labarin ku, ya ji labari daga wajen ku. Fa aqbalna ilayka sira'an, muka taho da sauri zuwa gare ka. Wa fazi'na minha, muka tsorata daga gare ta. Walam na'man an takuna shaytana, ba mu aminta ba, muna zaton za ta zama shaydan ce waccan, shaydan ne wannan abun. Fa qala akhbiruni an nakhli Baisan, To kun ga da aka faɗa mishi wannan, sai ya ce musu, ku bani labari yaya daminan garin Baisan. Shi Dujal ɗin da ya tambaye su, ku bani labari. Gashi nan yayi Baisan yanda daminai take, ce madinatun min mudunubor, tana junubu garbin Tabariya, tana cikin kusa da yammacin abin nan rafin Urdun. To gari ne dai, ku bani labari. Qulna an ayi sha'aniha tastakhbiru. Sai suka ce, to wani labarin Baisan kake so daga cikin labaranta? Qala as'alukum an nakhliha hal yuthmir. Ina tambayan ku dangane da dabinanta, suna 'ya'ya? Qulna lahu na'am, muka ce eh, suna 'ya'ya. Qala ama innahu yushiku alla tuthmir. Yace ku saurara, saura kaɗan su daina 'ya'ya. Wato ƙarshen zamani zai zo lokacin da dab fitowa ta za su daina 'ya'ya. Da sun ce musu ta daina 'ya'ya, wasu malamai suka ce to zamanin fitowarsa yayi. To sai ce sura dab dabinan su daina 'ya'ya. Qala ayyu Dajjal, Dajjal ya ce akhbiruni an buhairati Tabariya. Yace ku faɗa mana wannan rafin tafki buhaira na Tabariya. Shi kogi shine albahar, in aka samu yar tafki a ciki sai a ce buhaira. To ku faɗa mun wannan tafki na Tabariya, ku bani labarinsa. Qala an ayi sha'aniha tastakhbir, wani labarin kake nema na wannan tafki? Qala hal fiha ma'un, yace tafkin har yanzu da ruwa? Qalu, suka ce hiya kathiratul ma'i, yana nan da ruwa dam. Qala im ama inna ma'aha yushiku an yadhhab, yace ku saurara, ku tsaya, ruwanta ya kusa ya tafi. Qala akhbiruni an ainu Zughar, yace ku bani labarin ainu Zughar, wata alƙarya gari ne a Sham wanda yake kusa da gefen Baharul Mayyit, shine Zughar. To ku bani labarin wannan ainu Zughar ɗin, idanuwar ruwan nan da take Zughar. Qalu an ayyi sha'aniha tastakhbir, ce to wani labarin ta kake nema mu baka? Qala hal fil aini ma'un, a cikin wannan kogin akwai ruwa? Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, wannan kogin idaniyar ruwan da ta kawo ruwa wajen wannan, shin ma'abuta wajen suna noma da wannan ruwan? Qulna lahu na'am, hiya kathiratul ma'i, ruwa yana nan dam a ciki. Wa ahluha yazra'una min ma'iha, kuma 'yan mutanen garin suna amfani su yi shuka su yi girbi daga ruwanta. Qala akhbiruni an nabiyyil ummiyin ma fa'ala. To sai ce ku bani labari, akwai wani annabi da za a aiko daga cikin ummiyin, waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, me ya aikata? Ya bayyana? Kuma in ya bayyana me ya yi? Qalu qad kharaja min Makka wa nazala Yasriba. Lokacin manzo Allah suka ce in ya bayyana a Makka ya fita, yanzu ma har yayi hijira, yanzu yana Madina. Qala aqatalahu al-arab, sai mutum ya ce Laraba sun yaƙe shi. Qulna na'am, suka ce eh, an yaƙe shi, domin a lokacin kaga an yaƙin Badar, an yaƙin Uhudu, an yaƙin abubuwa. Suka ce eh, sun yaƙe shi Larabawa. Qala kaifa sana'a bihim, ce to me ya aikata da su? Fa akhbarnahu, muka bashi labari annahu qad zahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, ay ya mamaye, ya bayyana, ya ci galaba a duk ƙasa Larabawan da suke gefen shi, kuma yanzu suna ƙarƙashin shi sun mishi da'a. Qala lahum qad kana zalik, sai ce eh, haka zai kasance. Kamar ya samu labarin daman a labarin da yake da akwai annabi zai bayyana kuma zai ci nasara a ƙarƙashin Larabawa, zai menene, shine ya ce to na gane haka zai bayyana. Qulna na'am, muka ce eh. Qala ama inna zaka khairul lahum an yuti'uhu, yace eh, wannan shine mafi alkhairi a gare su su da'a. Wa inni mukhbirukum anni, yanzu zan ba ku labari dangane ni. Kaga ya amshi duk labarin rikan wajen su. To ai dalilin wannan labarin da ya bayar, shi Tamimu Darin yana fitowa daga wajen ya wuce Madina ya musulunta.
Tunda ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen. Yace inni ana almasiha, ya ce ni ne almasih. Imma an kira shi almasih dan yana tafiya mai nisa, yayi yawo a kwana 40 zai zagaye kowane gari a duniya, ko kuma an kira shi almasih an goge albarkarsa ko an shafe idansa. Wa inni aushuku an yu'zana li fil khuruji, ya ce an kusa amun umarni in bayyana. Fa akhruju, sai in bayyana. Fa asiru fil ardi, in yawo a ban ƙasa. Fala ada'u qaryatan illa habattuha fi 40 laila. Ba wani alƙarya, ba wani maraya a gari face na sauka a cikinta a cikin kwana 40. Sai zagaye duk duniya. Ghaira makkata wa taiba, amma ba zan shiga Makka ba ko ba zan shiga Madina ba, saboda garuruka ne masu alfarma, garuruka ne da Allah Maɗaukakin sarki ya kare su. Ya ce to ba zan shiga Makka ba, ba zan shiga Taiba ba, ba zan shiga Madina ba. Fahuma muharramatani alayya kiltahuma, an haramta mun su biyun in shige su. Kullama aradtu an adkhula wahida aw wahidan minhuma, duk lokacin da ne shiga ɗaya ko ɗaya daga cikin garurukan nan biyu, Makka da Madina, istaqbalani malakun biyadihi sayfun salta, sai in ga wani mala'ika ya zare sillallan takobi yana kallona, ya zare sillallan takobi ya fuskance ni, ya sudduni anhuma, yana kare ni, ba zan shiga Makka da Madina ba. Wa inna ala kulli naqabin minha, kowace hanya a Makka da Madina mala'ika, akwai mala'iku ya harusuna ha, suna kare ta. ثم قالت فاطمة بنت قيس راوية الحديث، sannan Fatima al-Qais wadda take ruwaito mana hadisi sai ce ثم قال sallallahu alaihi wa sallam wa ta'ana bi mikhsaratihi fil minbar, da 'yar sandarsa da yake riƙe manzo Allah sai ya daki mumbari da ita, ya daki mumbari da sandarsa, ya ce hazihi taiba, wannan garin ita ce Taiba da yake ne, hazihi Taiba, nan shine Taiba, hazihi Taiba, ya ce nan shine Taiba, ya'ani Madina, yana nufin Madina. Ala hal kuntu haddathtukum zalik, ya ce ku saurara, ban ba ku labarin haka ba, Dujal zai bayyana, zai yawo kwana 40, ga kamarsa ga kamarsa, kowane gari zai shiga, amma bai isisa ya shiga Makka ya shiga Madina. Ban faɗa muku ba tun kafin zuwa Tamimu Dari ya ba da wannan labarin? Ya ce ka faɗa mana. Ƙulna faƙalan nasu na'am. To shi yasa manzo Allah ya farin ciki. In wani ma yana shakka abin da manzo Allah ya faɗa, su dai ba su taɓa ganin Tamimu Dari ba, bai taɓa zuwa Madina ba, bai taɓa jin labarin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. To gashi ya zo da labari da ya wafaka abin da manzo Allah daman tintini ya faɗa musu sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira manzon rahama ya ce fa innahu a'jabani hadithu Tamim, ya ce hadisin Tamim ya ƙawata ni, ya ban al'ajabi, annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum anhu, ay an ad-dajjal, yayi daidai da abin da na kasance ina ba ku labari tintini, wa anil madinati Makka, da abin da nake faɗa muku anil Madinati wa makkata, da abin da zai faru, ba zai shiga Madina ba, ba zai shiga Makka ba. Yau gashi da kanshi ya faɗa musu. Ala innahu fi bahari Sham, ya ce ku saurara, yana kogin Sham, au baharil Yaman, ko kogin Yaman, inda kuka haɗi, inda jarizar nan ta buga ku nan ne. La bal min qibalil mashriq, manzo Allah ya ce a'a, ba ma a nan yake ba, kawai dai yana nan gabas ɗin nan. Ma huwa min qibalil mashriq, ma huwa annan gabas gabas ɗin nan a nan yake, min qalbi shuwa a nan gabas har so uku. Wa auma bi yadihi ila al mashriq, ya nuna da hannunsa daga Madina ya nuna zuwa gabas, wanda gabashin wannan kamar yadda muka ce su ne wannan ƙasashen don daga kan Iraki, Suriya, Palestine, Lebanon, duk abin da ka zo wannan Sham ɗin area nan yana nan wajen. A wata ruwaya an ce Khurasan, a wata ruwayar an ce nan Mashirik. To duk abin da aka faɗa duk zai iya ɗauka, tunda hanyar duk yammacin gabacin Madina. Qalat hafiztu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddace wannan daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan labarin wannan hadisin Imam Nawawi da Ibn Hajar da Imam Al-Albani, yawa daga cikin malamai sun inganta matanin hadisin. Yanzu muna magana akan matanin hadisi, abin da ya faru a hadisi, amma sanadin ai ingantacce ne, tunda Imamu Muslim ya fitar da shi. To amma kamar akwai malaman da suka yi inkarin matanin saboda abubuwan da suka faru da yawa, suke gani kamar ya khalafa waƙe na al'amari. Imamul Uthaymin yana ciki. Imamul Uthaymin in ka duba yanzu ka je ka yi bincike, inkarun da shi da wasu malamai da suka yi inkarin matanin Jassas na cewa dabba tana magana, an yi magana da dabba, na cewa da abubuwa da suka saɓawa al'ada, na an ɗaure shi sun gan shi a ɗaure da menene, in mutum ne to ya yake cin abinci, da irin waɗannan abubuwa ne da aka faɗa. To wannan Imamul Uthaymin ya duba sai inkarin matanin hadisin da hujjojin shi, maganganu suke faɗa. Amma da yawa daga cikin malaman salaf da khalaf, kamar yadda na baku labari, Imamul Albani ya tabbatar da ingancin abin da ya faru a nan, domin wani abu ne wanda manzala sallallahu alaihi wasallam tunda sanadin ya inganta har zuwa gare shi ya faɗa wannan, kome kuma Ubangiji madaukakin sarki zai iya yi. Wa qad qara'atu li ba'd al mu'allifina hawla al masih ad-dajjal, ya ce na karanta wasu maganganun wasu marubuta dangane da dujal, kalaman yarbutu baina makanu wujudil masih ad-dajjal, wajen da masihu ad-dajjal yake, wa baina musallisu Barmuda al-mashhur, wanda wannan Bermuda Triangle, ai kun ji ana cewa akwai wani waje a Florida can Bermuda Triangle. To wasu suna cewa akwai rabatsi, akwai alaƙa tsakanin inda Masihu Dajjal yake da Bermuda Triangle. Shi kuma Bermuda allazi la yazalu sirran, wanda har yanzu sirri ne, lam tankashif haqiqatahu, har yanzu ba wanda ya isa ya bayyana menene haƙiƙa. Zaka ga a ƙasa wani hoto, wannan nan gun shine Bermuda Triangle. Zaka ga Atlantic Ocean, zaka ga San June menene, zaka ga gashi nan inda yake can a America ne yake, ga Caribbean Sea, duk to a nan wajejen yake. Shi kuma za mu karanta sati mai zuwa in mun je meye Bermuda Triangle ɗin, saboda shi ma akwai wani sirri. Na farko dai ba wani jirgin ruwa da ya isa ya shiga wannan triangle ɗin, sai an neme shi an rasa. Duk jirgin ruwan da ya sake, ko duk yadda aka tanade shi, duk abin da ya shiga Bermuda Triangle ɗin nan ba za a sake ganin shi a duniya. Tura sun buga, sun buga, sun aika jirage marasa tuƙi da kamarori, sun yi aika, kuma duk jirgin da ya gitta ta samarsa sai ya faɗo kuma. To nan ne Bermuda Triangle, ta ruwa, a tsakiyar ruwa yake, area jirgin ruwa bai isa ya ratsa shi ba, ta sama jirgi bai isa, duk abin da ya je ta sama sai ya faɗo cikin shi, kuma daga nan ya halaka, ba a sake jin labarin shi har gobe. Duk technology nan na Turawa har yau sun rasa menene a wajen. Shi yasa da ka taho in jirgin ruwa ma zaka ga alamomi Bermuda Triangle, dole ka zagaye jirgi. In ka shiga to da kai da mutanen da suka shiga ɗif, ba aiki ba bayani. An tura kyamarori wanda za su zo signal, in sun je sun fada cikin ruwan su ɗaɗɗauki hoto, su yo signal na hoton a gami ne sun fada ɗif, ba aiki. Duk wani technology da bature zai yi a duniya ya yi, Bermuda Triangle ta ƙi shiga. To yanzu karatunmu na gaba, malam ya ce haqiqatu musallisul Bamuda wa alaqatihi bil masih dajjal.
Tunda wasu sun yi rubutu sun yi danganta, to zai zo ya yi bayani a kai menene ingancin wannan. Ina ganin sai mu tsaya a nan gun. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.